Bashi kawai, bashi ba san ba. Bashi, bashi.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗauka akan karatunmu na fiqhul ɗariƙa wanda muke cikin littafin Alfatahur Rabbani fi ma ya taju ilaihi murid Tijani. A wannan rana ta Lahadi 9 ga watan Safar, hijira 1440 da 47. Na'am.
وقال الشعراني رضي الله عنه:
Yawwa, Imamu Sha'arani Allah ya ƙara masa yadda yake cewa
غالب المريدين لا يخرج غالبا إذا اجتمع بغير شيخه من ثلاثة أمور.
wanda yana cikin bayani akan ziyara ta ta'alluki wadda take ma'arufiya a gurin sufaye. An fahimta? To shine ya kawo faɗin Shehu Sha'arani Allah ya ƙara masa yadda yake cewa galibin muridai ba sa hukunta idan suka haɗu da wani shehinsu daga abubuwa guda uku. Ga wanda yake jagoranka, shine malaminka, shine ustadinka, shine yake jan ragamar ruhinka wajen tsarkake ruhinka, shine wato jagora zuwa ga tafiyar sairinka zuwa ga Allah da shugaba alaihi salatu wassalam. To shine yake to mafi aksari in dai zai haɗu da waninsa ya ta'alliki da shi, to bai fiye hukunta wato daga abubuwa guda uku ba. Na'am.
إما أن يحتقره ويعظم شيخه وينقطع.
Yawwa, to kaga in ma dai in ya haɗu da wani, to shikenan sai kuma ya wulaƙanta shi asalin shehin nasa. Yawwa, ko kuma wato
إما أن يحتقره ويعظم شيخه.
yawwa, ko dai ya wulaƙanta shi wannan da ya haɗu da shi ɗin, ya girmama shehinsa a kansa, to ka kuma sai a samu, sai ba a samu abin da ake so ba. Yawwa, ka gan shi, ka ga ƙarshen ta sai ka wulaƙanta shi akan shi murabbinka na farko.
وإما أن يعظمه على شيخه فيكون على شيخه.
Ko kuma a'a, sai ya girmama shi akan asalin shehin nasa, kaga sai ya ha'inci shi shehin nasa. Kana gurinsa, ka tafi gurin wani, sai kuma kaga cewa wannan yafi wanda kake tare da shi ɗin. To kaga an samu khiyana a nan wajen kenan.
وإما أن لا يظهر عنه من اعتقاد ولا عدم له، ولا فائدة إذا في الاجتماع.
Ko kuma ya zamo wani lamari na itikadinsa ko rashin itikadinsa ba zai bayyana gare shi ba, sai ya zamo kaga babu fa'ida a cikin haɗuwa da shi ɗin. Shi ko wanda ya kai muƙamin shehuha, ana ta'alluki ne da shi ba don komai ba, don kawai himmarsa tun kuɗa ka zuwa ga Allah. Yawwa, zamanka da shi ya zama ya amfane ka, ya ja ka zuwa ga Allah, zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. To sai ya zama duk ba a samu wannan ba, kaga babu fa'ida a cikin wannan ijtima'in kunna. Amma duk da mu dinga fahimta wannan kuma wannan fa wato fanni ne na sufanci. Yawwa, a dinga fahimta fanni ne na sufanci. Yawwa, wata mas'ala ce mai zaman kanta sha'anin ziyarar na a cikin fanni na sufanci, wanda ba a ciki yake ba ba zai fahimta ba. Sai idan mutum ya shigo ya san irin istilahatu nasu, ya san itiqadatu nasu da sauran abubuwa nasu tukunna akan shi wannan fannin. Sannan kuma wato ya san ma in suka ce ziyara a istilahin sufanci me suke nufi da ziyara. Duk mutum sai ya san wannan kuwa.
Wa qala Sharishi ko?
قال الشريك في رأيه.
To haka nan Sharishi ya faɗa a cikin can ra'iyatu Sharishi.
ولا تقدم قبل اعتقادك أنه مرب ولا أقل في العقل إن رسول الالتفات لغيره يقول بالمعروف الشر ولا
Yawwa.
ولا تقدمن قبل اعتقادك أنه مرب.
Yace kada ka gabata zuwa ga wani, wato wani jagora wanda za ka miƙa lamarinka zuwa gare shi, ya zama ya ja lamarinka zuwa ga Allah. Kada ka gabata gare shi kafin itiƙadinka cewa shi
مرب.
murabbi ne, cikakken murabbi ne, cikakken mai reno ne, cikakken mai tarbiya ne.
ولا أولاد منه في
Kafin kuma ka tabbatar da cewa babu mafifici da yin tarbiya gare shi fil asali a wannan zamanin. Ma'ana duk wanda zai zame ma jagora zuwa ga Allah, zai zama shine shehinka, to sai ka tabbatar a cikin wannan zamanin fa babu irinsa wajen taƙawa. So da ke taƙawa ta tattare ai komai wajen taƙawa, ka tabbatar babu irinsa a cikin wannan zamanin, to shine wanda za ka miƙa lamarinka zuwa gare shi, ya zama ya ja ka zuwa ga Allah. Yawwa, to kaga shi wannan shine shehun tarbiyya. Yawwa, yanzu ko ɗanka za ka kai makaranta, ai kana duba ne ka ga makarantar da tafi kowace makaranta, in dai kana da hali, inda ya fi ko ina a zatonka karatu, nan kake so kaga ka kai yaronka domin ya samu kyakkyawan karatu. To shi ma wanda zai riƙe ruhinka, wanda nan ya fi haɗari ma, don shi nan gabaki ɗayan raga maka ne zai kama ka ya tunkuɗa ka zuwa ga Allah. To nan ya fi haɗari, don in ka samu rako-rako wanda shi ma bai gama gyara kansa ba, to tunkuɗa ka zai zuwa ga halaka, da kai da shi duk sai ku tafi kuma inda bai kamata ba. Saboda shi fanni na sufanci fanni ne wanda yake tafiya akan sha'anin gyaran zuciya. To wanda zaka kama sai ka tabbatar babu irinsa, ka tabbatar babu kamarsa a cikin wannan zamani. To idan ka kama shi ka tabbatar ga taƙawa, to shi kenan sai ka yi, shi kenan daman Ubangiji ya faɗawa a cikin haƙƙin Annabi Musa, fa in taba'atani fala tas'alni an shay'in hatta uhdisa laka minhu dhikra. Wannan ne duk abin da ya gayi ba za ka ce masa danne ba, ka tabbatar sahihin mutum ne, ka tabbatar na Allah ne. Duk abin da ake nema na cika maratubu na shehuha ya cika shi. To mu je.
فإن رقيب الالتفات إليه يقول من حول الشريعة.
Yawwa, domin mai dakon waiwaye zuwa ga wani murabbinsa, to yana faɗa ne ga wanda yake son gudanar wato lamarin Ubangiji a cikin sirri, yana ce masa la tasari. Na'am.
وقال الإمام المالك
Ya faɗa fi sharhi, yawa Imam al-Fasi ya faɗa a cikin sharhinsa
لدى قوله إن رقيب
a wajen wannan faɗin nasa, fa inna raqibal iltifati li ghairihi ɗin nan, to abin da ya nassanta shi ya ce
أي أن مراقبة لغير شيخك والالتفات إلى البيت ولو أنت قراءة المحبوبة.
Yace ma'ana dakonka ga wani shehinka da kuma waiwayanka zuwa ga wani, to wannan yana yanke maka irin abin da kake so ya gudana wato na lamarin Ubangiji na kusanci da Allah a cikin sirrinka, to wannan yana yanke ma shi dakonka zuwa ga wani, ka dinga waiwayin zuwa wani.
أي المثل الثاني إليك من شيخك.
Ma'ana madadi wanda yake mai gudana zuwa gare ka daga shi shehin naka, irin madadin da aka dinga kwankwada daga shi shehin naka, irin sirrinsa da yake nasaka, to sai kuma ya zama an yanke ma wannan.
حيث كنت مجموعا عليه بكليتك.
Yace bigiran da ka zamo mai tattara ne a kansa bi kulliyatika, ga kulliyarka gaba ɗaya.
قبل مراقبة التفات إلى الغير
Tun kafin dakonka waiwaye zuwa ga wani. Isa hanyar sai an fahimci hanyar tukunna. Yawa, ita hanyar sufanci ba abu ne, shi yasa kullum nake faɗa fanni ne wanda yake mai zaman kansa. Yawa, wata yadda ka san dai wato hanya ta ƙurra'u akwai ƙa'idojinsu, ko kuma ka tafi ƙa'ida ta fuqaha'u akwai irin islahatu nasu. To shi ma sufanci fanni ne wanda yake mai zaman kansa. Na'am.
وقال الشيخ الزروق.
Shehu Zurruk Allah ya ƙara masa yadda ya ce,
ولا تلتفت ولو رأيت أحدا منهم فتحرم البركة من الأول والثاني.
ya ce kada ka juya zuwa ga wani, walau ra'aita a alama minhu, ko da ka ga wanda ya fi shi ilimi, kana tare da murabbinka shehinka sai ka ga wani wanda ya fi shi, to kada ka juya ka tafi gurinsa, ka zauna ne din inda kake. Daman a hakika ya ba gurinsa ka je ba, lamarin Allah da yake gurinsa shi kake dubawa, da sirrin shugaba da yake tare da shi shine abin duba. To sai ka bar shi ka tafi gurin wani, to kaga wannan sirrin ka guda kenan.
فتحرم البركة من الأول والثاني.
Don haka idan ka haka sai a haramta ma albarka daga na farkon da kuma na biyun.
وقال
Ya ce,
ولذا كان المشايخ يمنعون أصحابهم
to don haka ne za ka ga su shegunnai suna hana wato almajiransu daga abotar waninsu. Don wannan ne, ba wai don wani girman kai ko don son tara jama'a ba, a'a, don wannan ne. Musamman in sun ga muridi yana da haske, ya ɗau saiti, lamarinsa ya koma ga baki ɗaya zuwa ga Allah, don kai ya tafi wani wajen kuma yanzu yanzu na a gurɓata shi, sai ga suna daƙire shi, suna daƙire shi, suna cewa sun zai tafi wani wajen, sai ga suna kaɗe shi kada ya tafi wani wajen. Don wannan illar suke yin haka, in sun ga muridi zuciyarsa akwai haske. Yasa akwai wani bawan Allah da aka yi a garin nan, aka a lokacin yan uwa nan da yawa ana zuwa a tafi a ziyararsa. Shehi ne ma zai in kunta zai ce shehi da ku tafi, ku tafi, ku tafi, ku tafi, duk ku tafi. To akwai wani ƙwaya ɗaya daga ciki, ranar sun zo har sun tafi, sai ya ce wani zu, sai ya ce kai kada ka je, kai ka zauna, ban ma izini ba, su dai ba su ta zuwa, kai kada ka je. To kaga duk irin wannan yake ishara zuwa ga irin wannan, in yaga cewa kai kana tare da shi a nan lamarin ka yake a gurinsa, to sai ya datse ma, sai ya ce su tafi. Yawwa, su wancan ma ba su sani ba, suka da suka tambaye shi ya muka ga haka, ya ce wallahi kawai dai ban samu zuwa ba ne. Har shi wancan ban Allah Allah saka ma da ya koma zuwa ga Allah, shi wannan din dai ƙara zuwa ba. To haka yake ai, to duk irin wannan ne suna kula da irin wannan. Kamar dai likita ne, yawa, in ka zo gurin likita ya nema aiki, wato wanda ka tabbatar akwai maganinka a hannunsa, in ya baka ka tafi wani waje, to shi ma ya san ƙarshen ta halaka ba kai, saboda bai san inda ya tsaya ba, abin sai ya haɗe ma. Na'am.
بل ومن زياراتهم.
Bari ma dai har ziyarar su ma sai su hana.
وهذا مما يقوله الجاهل المتوسلون في الأعوان أهل
Ya ce wannan shine abin da wanda suke jahilai suke kai hari ga sufaye, abin da suke yi kenan. Irin wanda suke zuwa suke alamta wa sufaye wani abu wanda bai kamata ba, su dinga dangana musu cewa ai wannan ziyarar da suke yi kamar hannun nan kamar saboda girman kai ne. To kuma rashin sani ne yasa suke yin haka, rashin sani ne.
وقال ابن
Na'am, ya faɗa. Na'am.
بعد ما ذكر وما
Ya ce sho Muhammadul Kunti ya faɗa a cikin littafi Jannatul Murid, bayan ya fahimci irin waza'ifu na shehi
ثم لا يترك أصحابه يريدون شيئا آخر.
irin ya ce sannan ba zai bar almajiransa su tafi gurin wani ba.
ولا يترك ذلك.
Ya ce wannan ma kuma bai kamata ga muridai su yi haka ba. Kana tare da jagoranka kuma ka ɗauka ka tafi gurin wani, shi ma bai kamata ya haka ba.
إذ المضرة لهم بذلك المحققين.
Domin cutuwa gare su a cikin wannan Bar wato matabbatiyar afkuwa ce gare su.
إذ لكل شيء طريقة لا يتعداها ولا يخلطها بغيرها.
Domin kowane shehi wanda ya kai fa mukamin shehuntaka ake magana, yawa yana da wata hanya wanda take wanda ya zama ya keɓanta da ita, wanda ba zai ƙetare ta ba, ko ba zai iya cuɗanya ta da wani ba. Akwai wani sirri mamlaka da Allah ya bashi ta gyara muridi, yawa wanda in muridi yana tare da shi da wannan sirrin, wato Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake amfani a jikin muridi.
فيقرأ المريد تلك الطريقة
Yace dan haka wato ita wannan tafarkin sai zama ya wannan tafarkin da shi wannan shan yake banta da ita sai zama tayilwaci shi wannan muridin.
ويرى ما هو خلاف طريقته،
Yace kuma sai wani zuba yana gani daga gare ta abin da yake sabanin tafarkin nan nasa,
فيختلف عليه الأمر،
sai lamari ya zama ya riki ya sassaba a gare shi.
وقل ما يجد منه شيء،
Yace kallama wani abu ya zo daga gare shi, wa ya kifi fi suluki, sai ya zama ya tsaya a cikin sulukinsa.
وقل ما يجد منه
Ya ce ya karanta ma a ce wani abu ya zo masa daga shi shehin nasa.
وعلى الشيخ سدها
To don haka abin da yake gurin shehi to shine ya toshe wannan ƙofa da duk abin da ake nufi a cikin wannan, yadda mutum zai fuskanci Allah, duk shine makasadi a cikin wannan. Ya za a ruhin ke zama ya kifi zuwa ga Allah, ga manzon Allah. Yawa duk abin da ake nufi kenan. Shi yasa kaga shi su a shehunan, yadda su shehunan suka rarraba, kamar yadda ya kame Ibn Arabi Sa'i ya kawo shi a cikin Buguya, ya ce kaga akwai shehu ta'alimi, akwai shehu tarqiyati, akwai shehu tarbiya. Shi shehu ta'alimi shine wanda zai zo littafi zai buɗe ta karantar da kai, ta karantar da kai, ya tema bayani. Wannan shine shehu ta'alimi, tema bayani a cikin littafi. Shi kuma shehu tarbiya to daban, yana gaba da shi. Yawwa, shi shehun tarbiya shine wanda yake da kuwa, Allah ya ba shi ƙarfin ruhi da zai iya jan muridi tan kaɗa shi zuwa ga Allah, ko da ba sai ya yi magana da shi ba, ba sai ya zo yana taimako bayani ba. Daga nan kuma akwai fauka da shi, shine kuma shehi na tarbiyya. Yawa, shi shehi na tarbiyya zai zo zai kula da halinka, ya ce ma ya ɗora ka akan hanyar da za ka tafi. Wani hijabin sai yana da kauri, ya san ta hanyar da zai rabu da wannan hijabin nasa. Wani hijabin sa siriri ne, duk ya san ta yadda zai ɗora kowa. Wani babban abin da zai tafi da hijabinsa shine a sa shi ta la ilaha illallah, wani kuma hidima alqur'ani, wani za ga salati ga shugaba, wani kuma a'a wasu ayyuka da za a umarce shi da shi, ta nan shi shayinsa zai ɗora shi, ta nan zai rabu da hijabinsa. Wani ma ba zai tafi ƙarshen ta, wani ba zai rabu da hijabinsa ba sai ta ɓangaren kasuwa. Ba maki in ya je kasuwa abubuwa suna shigowa yana ba da su a cikin yardar Allah, ta nan hijabin nasa shi kuma zai zama siriri. Wani kuma in ya rabu da nan za a samu matsala in ya rabu da kasuwa. Wani kuma in dukiya ta zo masa ya samu kuɗi, nan ne kuma zai rabu da Allah. To sai ga shehin nasa yana daƙirar da shi akan nan, in ma ya nufin zai tafi ko kasuwa ko wani aiki, sai ga ana daƙirar da shi nan. Wani kuma aka san sa, shi shehu tarbiyya duk ya san wannan, in ya tsora ka akan layinka, to kuma da irin kuwar da Allah ya bashi, daga nan kuma zai dinga jin ruhinka, in Allah ya taimaka ka kai shi kenan. Ka ji shehin tarbiyya. Shi kuma shehu tarbiyya yana gaba da nan. Kana okena ma yana daga nan wajen da wannan ƙarfin sirrin nasa yake nan zai iya yi ma tarbiyya, ba sai kun haɗu ba. Kuma duk wannan gado ne daga shugaba alaihi salatu wassalam, duk gado ne sai gada duk a cikin wato sira ta manzo Allah, duk zaka fahimci irin wannan. Yanzu Abu Mahzura da aka tozo a tafi Hunaini, Kaga lokacin bai musulunta ba, ana tafiya ma akan hanya yana izgilanci da kiran sallah. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya jiyo shi, aka tambaya aka ce Abu Mahzurata ne, saboda an ji muryarsa za ta dace da kiran sallah. Shugaba yasa aka kira shi, da ya zo shugaba ya ɗora kansa a hannunsa mai alfarma, daga nan aka tura masa imanin. Kaga tarbiyya kenan a take shikenan, tunda aka buƙaci cewa ana so wannan shikenan ya kammala ya zama cikakken mumini, yana ɗora hannunsa a kansa shikenan. To irin wannan gadin su shehunne na tarbiyya suke yi, ko kuma irin addu'ar da shugaba ya a Maka lokacin da wato kafiran Maka suka tsananta. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a akan ya ce Allah ka shirye ɗayan Umar guda biyu, ko Sayyidina Umar ko kuma Abu Jahalin, shi ma amure ne. To kaga a take kuma shikenan sai abin ya fada kan Sayyidina Umar. Kaga wannan shi ake cewa tarqiya. To akwai wanda sun yi gadi wannan daga shugaba sallallahu alaihi wasallam, amma fa duk fa mai yin Allah ne mai yin. Allah shi to wanda ya gaji wannan shikenan in ya nufa abu, daman Allah ya nufa abun shikenan, da wannan ƙarfin himmar tasa, wanda himmar tasa kuma ba himmar kansa bace, himma ce da Allah. To shikenan sai ga yanzu na an markwada abu ya zama mai kyau, wanda duk mun ga irin wannan, mun ga irin wannan kuru-kuru. Kaga akwai yaron nan da duk mun san shi nan, yana zuwa gurin shi, babansa ya kawo shi gurin shi, ya ce shi wannan yaron nan na ni na gaji da shi, yi min kaza, yi min kaza, ya ce daga yau ba zai daina ba. Shikenan bai kuma yi din ba. Yawo to duk irin wannan ne ƙarshen da kuma mutum ka zuciya tsara mu to ai mun ga wani kuma shi ya zo bai gyaru ba, shi sa muka ce damun Allah sai ya nufa abin. Ko su wanda suke kewaye da su shehun nan gaba ki, ai ba kowa ne yake kaiwa inda ake kaiwa ba, ai ba kowa ba ne nan wajen, yawanci yan kaɗan ne ake samu suke fahimta yadda harkar take. Yawwa, kamar yadda Shehu nan ya sha gaya mana, ya ce Shehu Jibrima ya gaya masa, ya ce duk tarin almajiran nasa wanda suka fahimci lamarin, ya ce ƙarshen ba za su, ya ce bai lissafa mutum 10 ba. Shi ma nan ya taɓa yin haka. Akwai dai masoya duk ga mu nan insha Allah, ka shiga cikin masoyan ma ai ka samu. Sai mun ji wannan koko ba mu je ba, muna cikin masoya. In ka kai muridin alhamdulillah, in ma ba kai ba dai Allah ka samu cikin masoya. Yawa, shi yasa ka zauna a inda Allah ya ajiye ka, kar ka dinga takawa ka ce kai shehi ne, kai shehi ne, wanda kai kuma ka san wannan abin garin su da nisa, kai baka kai haka ba. Sannan kuma daga nan sai ka jawo mutane ka ce za ka kai su, kaga sai a samu tangarɗa. Yawa, ilimi ba shine shehunta ba. Yawa, yana daga cikin dai abin da ake buƙatar ga shehi a ga ilimin a tare da shi, musamman ilimin da ya zamo kamar farbu aini ne, ya san hukunce hukuncen sallah, sha'anin tsarki da abubuwan da ya shafi ta hanya. Yawwa, ko da bi yi haɗa da duk ilimai ba. Yawwa, wannan dai zaka samu a tare da shi. An fahimta? Yawwa, to shine Allah ya samu dace. Mun ka wajen tsayawa? To mu karasa.
وعلى الشيخ سد هذا الباب
To shi sa abin da yake kan shehi ya toshe wannan ƙofar Allah muridi na ga muridi.
تخرج من لا علم عنده ولا صدق عن ذلك من جهة الاستبداد بالرياسة.
Yace tahayyulun wanda babu sanin wannan a gurinsa ko kuma babu gaskiya a tare da shi ba zai tsare shi ta jihar wato ya zama ya sakandantu da shugabanci ba ko hassada.
ومقام الشيخ منزه عن ذلك.
Domin mukamin shehuntaka abin tsarkakewa ne daga wannan. Allahu a'lam. Alhamdulillah.